Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 28 ga watan Ramadan, hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a zamaninsa, inda zai fassara mana daga aya ta 46 har zuwa aya ta 54 a cikin Suratul Zukhruf. Mu yi sauraro lafiya.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 32. Haka ne, Suratul Zukhruf, wato ahum yaksimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya zuwa ƙarshe. Yau kuma za mu tashi ta 33. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, mai ita yana cewa yaya ne ake binne mamaci a bisa ga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan bawan Allah ya cika, aka tabbatar ya cika, farkon ladabin abin da ake so mutum ya yi wanda yake kusa da shi ko majiyacinsa shi da ya rufe bakinsa ya kuma rufe idansa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ya ce lokacin da rai ya fita daga gangan jiki, tabi'ahul basar, ido na bin shi da kallo. Shi yasa sai ga mamaci ya zare ido yana kallon rai din har ta bace masa. To a wannan lokaci sai ka rufe idansa bayan ka tabbatar ya cika, sannan kuma sai ka rufe bakinsa, sannan sai ka samu nawafi sai ka lallabe shi da shi, dan ka je ka sanar da mutane waɗanda suke makusanta dan a zo a yi masa wanka. Idan an tashi masa wanka, ana buƙatar mutanen da suka fi kowa kusa da shi, amma idan to suna da ilimin addini, waɗanda sun san yadda ake wanka a tsarin sunna. Idan an yi wanka an riga an kammala, to shikenan sai a masa likafani. Idan an masa likafani an riga an kammala, sai a fito da shi, sai a yi masa sallah. Sallah ɗin nan ya kamata ya kasance ita ma wanda za su yi masa, wanda ya kamata ya sallaci jama'a ya wuce gaba wajen sallar gawa shine shugaba na gari. Sai in ya nada wani ya ce wani ya to kenan. Matukar gari akwai shugaba, shine fi cancanta yayi. Idan a Borno ne, kaga shehu ya fi cancanta kenan. Idan a wani yanki ne daban, to kuma gunduman wannan yankin wanda yake hakimi shi ya fi cancanta, ko wanda yake bulama na wannan yankin shi ya fi cancanta, ko chairman na local government shi ya fi cancanta, shugaban gari shi ya fi cancanta yayi. Sai in ba a samu ba, to sai a sa kowane wanda ya cancanta cikin waɗanda suka san yadda ake yin wannan sallah. Idan shugabanci mutane aka yi sallah, to kuma shi kenan sai a ɗauke shi kai tsaye a tafi makabarta da shi. Lokacin da aka yi shi makabarta, an riga an gama gina kabari, shikenan za a ajiye shi a sa shi cikin kabarinsa. Idan an zo sa shi cikin kabarinsa kuma, wannan ladabi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta koyar, ya zanto wanda zai sa shi cikin kabari wanda yake bai kusanci iyalinsa ba ne a daren da ya wuce baya. Ina fata an fahimta. Ya tabbata a cikin sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tambaya wane ne bai kusanci iyalinsa ba a daren jiya. Idan wani ya ce gani, sai a ce to wuce kai zaka sa shi cikin kabarinsa, shi yafi kowa cancantar sa shi. Menene hikima ba mu sani ba, haka annabi ce. Mun gane ko ba mu gane ba, sai mu bi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da za ga an riga an sa shi a cikin kabarinsa an binne shi kenan. Wajen binnewa, ta ko ina ka turo kasa ya halatta, ta dama ka turo ya halatta, ta hagu, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Ba a cewa dole sai kasa ta kaza ke fara turowa, sannan ta wuri kaza, sannan ta wuri kaza. Kuma ba a cewa dole ƙasar da aka binno sai an mayar da ita gaba ɗaya. A'a, za a tura kasa ne gwargwadon yadda za ta rufe ramin, gwargwadon yadda za ta dan bayyana a gane alamar kabari, gwargwadon ɗani ɗaya. Duk kabari na sunna ba a son ya wuce ɗani ɗaya. Idan kabari ya wuce ɗani ɗaya, ga ka'idar sunna sai an sassabe shi an dawo da shi ɗani ɗaya. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa ko da cikin tafsirin Qurtubi. Kun ga ko malami ne cikin malaman mazhabar Malikiya, cikin tafsirin Suratul Kahfi yayi bayani mai kyau a wannan waje. To saboda haka idan aka riga aka gama binne mutum, me za a yi? Sai a yi masa addu'a. Addu'a ɗin nan ba a yin ta cikin jam'i, kowa ne zai tashi shi kadai. Wani ba zai zo ba yana cewa mutane ku karanta kul huwallahu uku, ku karanta inna anzalnahu, laqad ja'akum dal ilafi, ya latifu 129, wace ce wace ce. Idan kuka yi wannan, har yanzu shi ba ku yi masa addu'a ba. In ka karanta inna anzalnahu, ba ku yi masa addu'a ba. Qul huwallahu uku ga walidanmu, ma'ana kuna walidanku addu'a, shi ban da shi yanzu. Laqad ja'akum dal ilafi, duk wannan qira'a kuka yi ta Qur'ani, wanda a malikiyance ma karanta Qur'ani a makabarta makaruhi ne. Ba wanda ya saka karatun Qur'ani, wai ce?
Me za a yi kin za a roƙa masa gafara? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Dan uwanku ɗin nan ku roƙa masa gafara, ku roƙi Ubangiji ta'ala ya tabbatar da harshen sa, yanzu ɗin nan ana tambayar sa. To da haka sai malam sai da ya addu'a shi kadai, in ya gama ya tafi, ni ma in yi tawa, in na gama in tafi, mai kyamara ma ya tashi in ya gama ya tafi, wancan ma in ya gama, duk wanda ya gama tashi, ba wanda zai jira wani. Idan an binne mutum, annabi na tsayawa wajen yana masa addu'a gwargwadon yadda za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Zai ɗauki minti nawa kenan? Allah kalli awa ɗaya ko? To haka annabi ke tsayawa a wajen gawa idan an binne mutum yana masa addu'a. Kusan sai kowa ya gaji ya yi addu'a ya tafi ya ƙyale annabi wajen, sallallahu alaihi wasallam, saboda jin kansa ga al'ummarsa. Ina fata an fahimta. To da zaran an riga an binne shi, shikenan, an riga an yi addu'a, duk wanda ya gama addu'a ya tafi, wanda ya gama addu'a ya tafi, shikenan. Sai a dawo kuma sai a samu ahalinsa, danginsa, makusanta, sai a yi musu ta'aziyya. Ta'aziyya shine duk kalma da ke nuna ban haƙuri tattare da su. Addu'a ka riga ka yi tun a makabarta, yanzu idan ka zo wajen su haƙuri ne zaka ba su, in kuma ka tashi daga wajen kuma haka ya halatta kai addu'a. An gane ko? Zama da ake na makoki tsawon kwana 3 ko tsawon kwana 7, wannan al'ada ce, amma ba addini ne sai a yi ba. Mutane sun saba za a yi, za a zauna a yi ta tsegumi tsakanin maza da mata. Wani ya zo da mota iri kaza, wani bai zo da iri kaza ba, wancan an kawo ta mota iri kaza, wancan tasi ta hayo ta zo, wancan dan kabu ka biyo biyo ta sun kwanta dama. Haka za a yi ta labari irin wannan ana yi da mutane, ana cin naman mutane. Duk wannan zama da ake yi ya saba maka'idan sunna. Abin da yasa ba ma kwatanta karatun da muke yi ne da aiki. In ba haka ba, tun littattafai na kusa na Shehu Usman ibn Fodiyo duk ya yi magana kansu. Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya yi magana kan cewa wannan zaman biɗa ne. Bayanul Biɗi na Shehu Usman ibn Fodiyo ya yi magana kan cewa wannan zaman biɗa ne, baya cikin addini, al'ada ce, an riga an saba kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi babban rashi, babban rashin da ya yi rashin Khadija, bai zauna zaman makoki ba. In ya zauna kwana nawa? Faɗa mana wuce. Ya rasa Khadija matarsa, wadda ta ba shi kariya da dukiyarta, farkon wadda ta ba da gaskiya da shi a duniya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ya yi rasan ɗansa Ibrahim. Lokacin da Ibrahim ya rasu, idan manzon Allah na fitar da hawaye, manzon Allah na cewa zuciya na damuwa, ido na fitar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abin da manzon Allah faɗa kenan. Amma kwana nawa ya zauna? Ba wani malamin sunna ko tarihi ko hadisi da ya isa ya ce maka ga annabi ya zauna ko da awa ɗaya. Ka ko gare shi yayi. Ya yi rashin Alkasimu, ya yi rashin Ruqayya, ya yi rashin Ummu Kulsum, duk gashi bai zauna ba. Ma'ana idan mu muka zauna kamar mun fi annabi iya bakin ciki da ɗauke kewar wanda ya mutu kenan. Al'ada ce, sai dai kafin a ce a iya daina takan za a sha wahala, za a daɗe ana yi, sai dai a riƙa rarragewa a hankali a hankali a hankali har a samu nasara wata rana a gama. Amma yanzu kan mutum aka yi masa mutuwa bai zo ya shimfiɗa tabarman nan ya karɓa, ai ta za a baya ƙaunar mahaifinsa, ta za a baya da da'a, baya da mutunci, baya da kaza, baya da kaza. To wannan al'ada kenan idan ta yi kanta, idan ba a karantar da addini. Yanzu wannan wa'azin ma gobe sai ka ji waɗansu malaman bid'a wanda suke karɓan kuɗaɗen addu'a a irin wannan sai sun mayar da martani. Za ku ji ko yau ko gobe, ko ba haka ba ne ba? Ita ko addu'ar ana son ka yi ta ne a matsayin ibada, ka yi wa mamaci addu'a sannan don Allah, kada ka karɓi ko kobo. Da zaran ka karɓi wani abu, addu'a ka ta rushe kenan. Me naka na karɓan kuɗin addu'a? Wace ya karɓa? Kai kuma wa yake ka bashi? Ke wa yake ki bashi? Sadakar 3 da sadakar 7 da sadakar 40, wallahi tallahi dukkanin su bid'o'i ne, ma anzalallahu biha min sultan. Addu'a da ake wa mamaci iri biyu ce: addu'a wanda take kayyadajjiya da lokaci, da wanda take a buɗe ba lokaci, ba iyakance mata lokaci ba. Kayyadaddiya da lokaci, da zaran ka ji labarin mutuwarsa ana zuwa faɗa maka malam wani ya cika, da haka ana gayyatar ku za a je a masa sallah. A nan take mustahabbi ne ka daga hannu ka ce ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka yi masa gafara, ya Allah ka yi masa kaza, sannan ka tashi ka yi alwala ka tafi ka je wajen. Da zaran ka ji labari, ba ma sai ka je wurin ba, sai ka daga hannu ka yi masa addu'a. Ba a gaban wani nashi ba, kar ya zanto kayan munafunci a gane kana son babana ya mutu, ka zo a gabana kana tayin wani haka haka haka, wai mun gane kana son babana. A'a, ban ma sani ba ka je kayi irin wannan addu'ar, ita ce ake sa ran karɓo ta sama da kowace. Daga nan ta biyu sai wanda kuka zo wajen sallah, dan sallah da ake yawa mace addu'a ce. Manzo Allah ce idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan kun yi wa mamaci addu'a ku keɓa, idan kun yi wa mamaci sallah ku keɓance shi da addu'a.
Ita kanta addu'a ce ake masa a cikin sallar. Daga nan gurin ta uku sai wadda bayan an binne shi a raminsa, wadda muka faɗa ɗazu, muka ce annabi na daɗewa a tsaye yana yi a wurin kabarin mutum har gwargwadon yadda za a yanka rakumi a feɗe a raba nama, kaga wajen awa 1 ko awa 1 da rabi ko sama da haka. To waɗannan su ne addu'o'i da aka sani masu ƙayyadajjen lokaci bayan mutuwar mamaci. Banda wannan kuma daga nan har shekara 100 masu zuwa ya halatta a yi masa addu'a. Amma kuskure ne a keɓance lokaci a ce sai rana ta uku, sai rana ta bakwai, sai rana ta 40 da kuma mutu da kuma addu'ar shekara. Wannan dukkanin su bidiyoyi ne. Duk lokacin da ka tuna shi kai masa addu'a, duk lokacin da kika tuna mahaifinki ki masa addu'a. Kin zo cikin sallan farilla kika tuna shi, musamman lokacin da kike cikin sujada, sai ki ce ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka ji kansa. Ko ba za ki iya faɗa da larabci ba, ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai masa gafara in mahaifiya ce, ko ba za ki iya faɗa, saboda lokacin da kike cikin sujada manzon Allah ya ce ba wani hali da bawa ke kasancewa mafi kusanci da ubangijinsa sama da lokacin da kake cikin sujada. Da haka sai ka roki Allah bukatanka a wannan lokacin. Fa kaminun an yustajabu lakum, ya dace in kun yi roƙo an samu ku a wannan lokacin. Shikenan kowane lokaci ka tuna sai kai, amma iyakance lokaci wannan kuma duk al'adu ne irin namu wanda ba su da wani dalili. Duk malamin da ya ce maka wai yana da wani dalili, abin addini ne, dan Allah ya buɗe littafi ya nuna maka, ya buɗe Ahlari, ya buɗe Ishmawi, ya buɗe Iziya, ya buɗe Risala, ya buɗe Askari, ya buɗe Muktasar. In ya isa ya buɗe, ya ɗauki dan yatsan ka ya dora ya nuna maka, ya ce ga wurin da aka ce. Wallahi ba malamin da zai iya nuna maka cikin waɗannan littattafan, ba wanda zai iya nuna maka cikin Qur'ani, ba wanda zai iya nuna maka cikin hadisi, sai dai kame kame, sai zage zage, sai hayaniya. To zage zage ko ba hujja ba ne ba. Me bambanci tsakanin mutumin da ya riƙe hannu wajen sallah da wanda ya saki hannunsa? Kowanne sallarsa ta yi, amma wanda ya riƙe hannu shi ya fi lada sama da wanda ya saki hannunsa, saboda shi ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko mai addu'a mai wannan yake cewa yana tare da mahaifansa amma suna fama da ƙarancin ilimi, shi kuma yana zuwa makaranta yana sauraron wa'azi da karantarwa da faɗakarwa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai yake dan gyara ɗabi'unsa da halayyarsa, sai iyayensa ke tuhumarsa da cewa ya zo da sabon addini. Bugu da ƙari kuma in ya gansa cikin kuskure sai ya rasa yadda zai yi gyara musu, ko baya son su mutu cikin wannan kuskure. Yaya ya kamata yi ya dora su kan hanya madaidaiciya? Sai ka yi amfani da dukkan hanyoyin da suka dace na hikima da wa'azi. Lokacin da zaka faɗakar da mutum, mahaifinka ko mahaifiyarka, ka kintaci lokacin da yake cikin farin ciki ko lokacin da take cikin farin ciki, sai ka wa'azantar da ita daidai lokacin da tana cikin farin ciki. Wannan shine abin da ya dace. Sannan kuma idan zaka faɗakar da su, sai ka yi amfani da kalmomi masu sauƙi, kalmomi masu taushi, ta yadda babu kausa harshe a ciki. Sannan idan ransu ya ɓaci sai ka dakatar haka, lokaci na gaba sai ka ci gaba. Kuma idan kai ba za ka iya ba wani lokacin, sai ka samo kaset na wani malami mai hikimar wa'azi, sai ka sa musu, sai su rinka ji. Wannan ne ba hana ka daina, kuma kullum ka rinka yi musu addu'a cewa Allah shirye da su, Allah kintsar da su, bi izini ta za ka cin nasara. Tambaya ta ƙarshe, wanda suka tambaya suka ce wai dan Allah menene tarihin Malam Sa'idu? Waɗansu sun ce bai rabe ne, waɗansu sun ce ba nufe ne, waɗansu sun ce to dai Malam Sa'idu zai muku bayani shi da kansa. A taƙaice me tarihin sa kenan? Wannan tambayar tun ba za ki yin ta.
Assalamu alaikum. To ni ina ganin tunda mutane sun yanke hukunci sun ce ni bai rabe ne, ai za a tafi haka. To amma a gaskiya ni ba bai rabe ba ne, mutumin Sokoto ne ni. Amma kusan rayuwa ta duk a Kano ne ta. Illa iyaka ɗan takaitaccen bayanin nan kenan. Assalamu alaikum.
Mutumin Sokoto ne, Bahaushe ta fuskar mahaifi, Bafulatani ta fuskar mahaifiya, mazaunin Kano, ko ba shi kenan ba? Yana da iyali kuma, ba goro ba ne ba. Banda Ubangiji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahma.
لقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا، حقيقة mun turo da Annabi Musa alaihi salam da ayoyinmu, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, shi da mutanansa kenan, fir'auna da mutanansa daga cikin manya-manyan fadawansa. Fa qala, ya ce da su, inni rasul rabbil alamin, lalle ni manzo ne na ubangijin halitta, shine Allah, shi ya turo ni. Falamma ja'ahum bi ayatina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo wa fir'auna da mutanansa da ayoyinmu, idahum minha yadhakun, sai gashi kawai suna dariya irin dariya ta izgili, dariya irin ta izgili ta nuna cewa ba a yarda da abin da zo da shi ba. Allah ce wa ma nurihim min ayatin, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba, illa hiya akbaru min uktiha, face sai ta zama ita ce mafi girma idan an kwatanta da wadda ta taɓa wucewa a baya. Wa akhadnahum bil azabi, kuma mun danke su da azaba iri iri, la'allahum yarji'un, ko sa dawo wa tafarki madadici su imani da Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana idan an nuna musu wannan aya, idan suka bijire aka kama su da azaba, idan aka janye ta aka sake nuno wata ayar, in za a nuno ta biyu ta fi ta farkon bayyana. Dan alal akalli ko da girman ayar farko da ta biyu daidai wa daida ne, to ita ta biyun kamar za a fi ganin girman ta dan mutanensa ta hanyar Annabi Musa alaihi salam. Farko dai an danke su da fari, wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min, ga kuma ƙarancin amfanin gona, wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. A can gaba in ka ƙetare aya biyu kuma, fa arsalna alaihim at-tufan wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Tufan wato tsananin ambaliyar ruwa aka jarrabe su da shi. Aljarad aka jarrabe su da fari, idan ma sun yi amfanin gona duk sai fari su zo su ci. Wal qummala, malamai na masa fassara guda biyu. Wajen wasu fassara al qummal ita ce kwarkwata. Allah ya jarrabe su da kwarkwata. Duk tsaftar ka, duk tsaftar ki, kawai sai kai kwarkwata, ko aka, ko a cikin aljihunka, ko a rigarka, ko a matsayin hamatarka. Waɗansu na fassara wannan al'ummal da cewa shine wato wani kwari ne da ke bata amfanin gona. Sai ka ga wake lafiya kalau, amma da zaran ka fasa shi sai ga a cike ka da kwari daga ciki, duk bayan kwanso ne. Wadda fadi'a kuma aka jarrabe su da kwaɗi. Haka kawai ko ina ka shiga cikin unguwa kwaɗi suna ta kuka, su hana kowa bacci, ko duk inda ka wadda da kuma wato ainihin jini, mutum ya zo ɗebi ruwa a randa zai sha, kawai sai ga ya zama jini. Dukkan waɗannan ayatin mufassalat, ayoyi a rarrabe, amma duk da haka fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi girman kai, suka ki ba da gaskiya da Annabi Musa. Shine nan wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba face sai ta fi girma sama da wadda ta wuce baya. Wa akhadnahum bil azab, mun kama su da nau'i nau'i na azaba, la'allahum yarji'un, ko sa dawo. Amma me suke cewa?
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر، أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون؟ أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين؟ فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Wa qalu, sai suka rinka cewa, ya ayyuhas sahir, ya kai mai sihiri, ud'u lana rabbaka, roka mana Ubangijinka mana, bima ahida indaka, saboda abin da yi maka na alkawali na cewa in ka roka zai ansa.
Innana la muhtadun, wallahi lalle mu za mu shiryu. Ka roke shi ya yaye mana ambaliyar ruwan nan, ka roke shi ya yaye mana wannan masifar kwaɗi, duk inda ka nufa kwaɗi na binka na kuka, ka roke shi ya yaye mana kwarkwata. Ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana la muhtadun, in kai haka mu kan za mu shiryu. Falamma kashafna anhum al'azab, Allah ce yayin da muka yaye musu azabar, idahum yankuthun, sai ga suna warware alkawari. Wa nada fir'aunu fi qaumihi, har ma fir'aunu ya kira da babban murya a cikin mutanensa, hashara fanada kenan. Qala, ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, shin ba ni ne nake da mulkin ƙasar Misra gaba ɗaya ba? Ya ku bani Kibtawa, ba ni ne sarkin ku na gaba ɗaya ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga koramonin suna gudana ƙarƙashin gidana, ga ruwa, ga arziki, duk ina da shi. Afala tubsirun, shin ba kwa gani? Ku yi izina da wannan mana, tsakanin sarki da wanda ba sarki ba, wa ya kamata ku bi? Tsakanin mai kuɗi da wanda ba mai kuɗi ba, wa ya kamata ku bi? Tsakanin wanda yake kwana a gida falan ɗaya da wanda yake kasaitaccen gida irin falan ɗin nan, wa ya kamata ku bi? Wai abin da yake kiran mutane da shi, wai da wannan za a gane bambanci tsakanin shi da Annabi Musa, wa ya cancanta bi? Alaysa li mulku Misra, ba ni da sarkin Misra ba, ba ni ne shugaban kasa ba, ba ni ne kaza ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin? Am din bi ma'ana bal, yana ce musu ku bari ma, ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ni ne mafi alkhairi sama da wannan wulakantaccen. Yana da Annabi Musa alaihi salam. Mahin bi ma'ana haqir, kaskantacce, ko kuma zanto da'if, mutumin da yake mai raunin tunani, haka dai duk kaskantacce kenan. Wala yakadu yubi, wanda baya iya bayyanar da zancensa ma, wato ma'ana har yana tuhumar Annabi Musa alaihi salam cewa yana da gura-gura a harshensa, yana da ina a harshensa, ko rashin fayyace abin da ake buƙata idan an zo yin magana. Falawla ulqiya alaihi aswiratun min zahabi, dan me ba a jeho masa daga sama ba aswiratun min zahabin, waɗansu mundaye na azurfa a na zinariya? Aw jaa ma'ahu al mala'ikatu muqtarin, ko dan me mala'iku ba su zo ba muqtarini da suna cuɗanye ba a tare da shi? Inda gaskiya ne annabi ne shi, da za a yi masa ruwan zinariya daga sama, mu ga cewa ga munduwa ta zinariya, ga munduwa ta azurfa, mu ga cewa ga mala'iku suna tare da shi suna masa zagi dan kar wani ya masa ba daidai ba. Inda gaske ne haka zai faru. Abinda Fir'auna ya kafa hujja kenan da ya tara mutanensa gaba ɗaya a gari ya faɗa musu, ga ɗan fada, ga talakawa, yayi wannan jawabin. To da wannan jawabin ya kare, menene sakamakon da ya faru? Shine aya ta gaba.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Fastakhaffa qaumahu, ya riga ya dolantar da mutanensa, ya mayar da su wawaye, ya wautar da hankulansu, shine istighfar, wautar da hankalin mutum. Fa ta'uhu, duk sai suka bi shi. Eh, gaskiya ne kam, yanzu da kake da kasaitaccen gidan nan, ga gidan Annabi Musa can dan kankani, lalle kai ne akan gaskiya. Lalle inda kake da fadawa ga suna irin su Hamana, yadda kake da irin su Karuna, lalle kai ne kan gaskiya. Annabi Musa ko ba kowa tare da shi sai Annabi Haruna kadai. Kai ku ga su Karuna, ga su Hamana, ga su wane ne, ga su wane ne, duk suna tare da kai. Lalle yadda gidanka ka jawo ruwa, ya ga shi nan gulbi ya shigo har cikin ruwanka ya fita, ga lambu, ga menene, shi ko baya da komai, lalle kai ne akan gaskiya. Shine fastakhaffa qawmahu, sai ya rena hankalin mutanensa, fa ata'uhu, sai suka bi shi. Innahum kanu qauman fasiqin, dama su sun kasance mutane ne fasikai. Kamar yadda yanzu yadda na ji dan suna faɗa a nan garin dangane da maganar shari'a, sai da ce wai da ba shari'a ne? Kun ce ai shari'a, ai shari'a, ai shari'a, ma'ana da ba shari'a muke ba, ba muna kan salawat ba, ba muna azumi ba, ba muna zakka ba, ba muna aikin haji ba. Wani ya taɓa wa wani kage, shi wanda ya kagen kun taɓa kamo shi kun masa bulala 80? Ba Allah ba ya ce wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda, ku yi masa bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Dan ya shiga mutuncin wani, ya shiga haƙƙin wani, ya ce da wani mazinaci, ya ce da wata karuwa, bayan bai taɓa baya da shaida guda huɗu kan ya ga tana zina. Kun taɓa kamo shi kun masa bulala 80? Ku taɓa. والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Kun taɓa kamo ɓarawo kun yanke masa hannu? Dan fashi da makami, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Kun taɓa yanke hannun dama da kafar hagu ga dan fashi? Sai ku ce kuna shari'a kuma. Ya mun yadda kuna sallah, mun ce ba ku sallah. Kun Kuna sallah, kuna azumi, kuna zuwa aikin haji, amma ba ku yanke hannun barau, ba ku bulala ga mazinaci, dan bashi kun ƙyale shi, ba ku masa dokar da Allah ya ce. Wani ma yana neman maza, ba ku masa hukuncin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ko ya ce faqatul fa'ila wal maf'ul bi, da shi da wanda aka nema da wanda ya nemi namijin da aka kama su aka kashe. Wani ma na neman dabba, ya bi tinkiya, ya bi akuya, ba ku yi masa komai ba, ga kuma yadda manzon Allah ce. Wani na satar kuɗin gwamnati, ga yadda aka ce a masa. Wani na abin na wannan zamba cikin abinci, ga yadda aka ce a masa. Dan fashi da dan fa wannan, ga yadda aka ce a masa. Duk ba kwa yi yanzu, amma mun ji kuna sallah, kuna azumi. Yanzu kenan kwa yadda a ce da ku afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Yanzu kwa yadda ku yi imani da wani ɓangare na littafi, ku ƙyale wani ku ki imani da shi? To idan haka ne, dan me za ku zargi Yahudu? Dan me za ku zargi Kirista? Idan haka ne, dan me, da wace hujja? Sun yadda da wani ɓangare, ba su yadda da wani ɓangare ba. Haka Yahudu suka yi. Kuma yanzu kun yadda da wani ɓangare, ba ku yadda da wani ba. Me bambanci? In da can ba ka da ikon yi, kana da hujja ba ka da ikon yi. Amma yanzu kana da ikon yi a qur'anance, a hadisance, a constitution din ma an ce ka yi. Zamfara ta ba a mata komai ba, Kano ta fara kai ga Ramadan ba a mata komai ba, a Sokoto tana yi, ina ne tana yi, kai kaki, wace hujja zaka faɗa Allah ran tashi? Amma da ai wasa da hankalin mutum, sai a sai waɗansu muridai, waɗansu malamai da ce ai dama san muna shari'a, dama san muna kamsa salawati guda biyar a yini. An ji kuna yin su kamsa salawati, sau nawa kuka yanke hannun ɓarawo? Wannan dokokin na cikin Alkur'ani, tsammanin ku mustahabi ne, in mutum ya ga dama ya yi, in mutum ya ga dama ya bari? Wajibi ne. Suratul anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ce, mun farlanta, mun wajabta, mun tilasta. Haka fa Allah ya ce. Sai kawai ka zaba abin da ka dama ka bari, ka ajiye abin da ka ga dama. Kaga wallahi ni shawara nake biyo mai girma gwamna, shawara nake biyo mai masu girma ɗan majalisa, wallahi ku ji tsoron Allah, ku yi maza ku tabbatar dan ku samu tarihi mai kyau a duniya, ku samu matsayi mai kyau a lahira. Kar wani ya muku barazana, kar wani ya muku kwarjini. Duk waɗansu manya su sa baki, kar lokaci ya kure. Idan mutum ya mutu ya ce da Allah mai? Waɗanda suka yi shari'a mai aka yi musu? Waɗanda ba su yin ba suka ƙi, kuma sai aka ba su mai? Kar ma mu tsaya mu ɓata lokaci. Don haka muna fatan alheri ga gwamnatin jihar Borno, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba su ikon tabbatarwa kuma cikin Ramadan, kafin Ramadan ya wuce. Kar ku manta, a cikin Ramadan aka yi yaƙin Badar, a cikin Ramadan aka yi fatahu Makka, a cikin Ramadan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Kuma sai ku ƙoƙari ka tabbatar cikin Ramadan. A yi ƙoƙari a tabbatar cikin Ramadan. Shi ke na riga an huta fa. Wai me ake jin tsoro? Me zai faru? Ba fa abin da zai faru. Duk zaki da za a yi an riga an kare shi a Zamfara tuntuni. Ba wani sabo yanzu da za a taɓa yi wanda ba taɓa yi wa Zamfara ba. Tuni duk wanda zai shari'a za a riga an buɗe masa ƙofa. Ai idan aka zo ruwa ba a san zurfinsa ba, wani ya tsalle alkafara ya dira ciki, aka ga fito lafiya, ya riga ya sharewa da bayan hanya. Amma inda ba wanda ya shiga na ta kai za ka shiga, na ta a kai ne fara shiga. Amma wani ya jira, wani ma ya sake jira, wani ma ya sake, in ma wani da kai zo, wani da baya da baya zo ya fada, ba abin da ya same shi. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin.